أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan tsara iyali daidai da karantarwar Alƙur'ani. Mun shiga bahasi na biyu, shine neman aure da kuma ladubban da ake yi wurin neman aure. Mun kawo ayar Ƙur'ani akan cewar babu laifi mutum ya bujiro ma da mace cewa mene yana son wannan mace zai aure ta. Wannan ana nufin misali idan ta zama ba idda take yi ba. Amma idan idda take yi, bai halatta ya bijiro mata ba saratin ya ce zai aure ta, sai in ta gama idda zai ce zai aure ta. Sai dai zai iya faɗan ƙaunin ma'ruf, wato magana mai kyau wadda za ta iya fahimta a maganan shi cewar yana so in ta gama idda ya aure ta. To akan wannan muna da ruwayoyi akan shi neman aure ɗin da ladubban neman aure. Za mu kawo wasu ruwayoyi daga ciki. Ruwayan mu ta farko ta zo ne daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, yana fi tafsiri hazihi al-aya, yani akan tafsirin ayan nan da muka ce bismillahir rahmanir rahim wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khidbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa alamu anna Allah ghafurun halim. A wannan aya din, tafsirin wannan aya, Imam Sadiq yana faɗa bi sha'anil khidbatil khidba, game da sha'anin neman aure, awul qaulul ma'ruf, ko kuma game da cewa menene qaulul ma'ruf da Allah yake cewa walakin la tuwa'iduna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Menene qaulun ma'ruf? Yaqulu imam na cewa abin da ake nufi da qaulun ma'ruf da mutum zai bijiro ma da mace lokacin da take idda, tunda Allah ya hana shi cewa ya gaya mata mubasharatan cewa zai aure ta, qaulun ma'ruf shine mene? Ya ce inni fiki ragibun, wato ni ina ƙaunanki, wa anni lin nisa'i la mukramun, lallai ni mai girmama, mai darajta mata ne. Fala tasbiqini bi nafsiki, kada ki tsere mini da kanki, wato kada ki je ki aurar da kanki ga wani ki tsere mini. Kaga duk a cikin waɗannan lafuzza guda uku babu lafazi ƙwara ɗaya da ya magana ya ce mata na yi miki alƙawari zan aure ki. Sai dai kawai ya ce kai wanda ina ƙaunanki. Kaga kenan la juna alaikum fima aradtum bihi min kidbatin nisa aw aknantum fi anfusikum. Shi maganar da ba a so ka faɗa mata saratan shine ka ce zan aure ki. Amma duk maganganu na cewa ka ni mai girmama mata ne, Allah ya sa ba za ki tsere ba za ki kubuce mini ba, kaga duk wannan wani maganganu ne wanda kake nuna alamu cewa mene kana ciki idan Allah ya sa ta kammala mene iddata, kamar yadda cikin Usulul Kafi. Wannan ruwaya na farko kenan. Ruwaya na biyu tana cewa shi ma daga Imam Sadiq fi tafsir qawli ta'ala wala junaha alaikum fima aradtum bi zuwa ƙarshen aya, shine qala yace taqulu laha, zaka ce maka taqulu laha qawlan jamila, ka gaya mata kawai magana mai kyau, targhabu fi nafsika, wanda zai zama ka sa mata kaunanka a ranka, a ranta. Kawai maganganu zaka faɗa mata, wanda ya same ki ya samu mata, wanda ya kaza, maganganu dai masu daɗi, amma babu saratan maganan cewa zaka aure ta. To idan kai wa'annan ya wadatar cewa ta fahimci ishara cewa lalle kana so ka aure ta bayan ta gama idda, kamar yadda ya zo cikin mene wasa'il shi'a. Ina fata an gane. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.